A wannan bidiyon namu na yau, za mu nuna muku mawaƙan Arewa 11 da suka fi kuɗi a Najeriya a shekara ta 2023 da kuma kimanin dukiyarsu. Ku tsaya har zuwa ƙarshen bidiyon nan don ku san waye a guri na ɗaya. A guri na 11 muna da mai suna Salim Smart.
Ce kowa da irin tashi.
Yakan yi waƙoƙin soyayya ya sa shafukan yaɗa zumunta, musamman YouTube. Yakan samu albashin da ya kai miliyan 2 zuwa miliyan 4 daga YouTube kawai duk wata. Wannan ya dangana ga yawan views ɗin da ya samu a cikin watan. Daga nan yana samun sama da miliyan 1 daga sauran shafukan yaɗa zumunta da yake sa waƙoƙin shi. A shekara kuwa yana samun kuɗin da ya kai miliyan 24 zuwa miliyan 48 daga YouTube kenan kaɗai. Sannan yana samun kuɗin da ya kai sama da miliyan 14 daga sauran shafukan yaɗa zumunta. Hakan ya sa shi ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su daga Arewa. A guri na 10 muna da mai suna Fresh.
Yanzu ta fito fili, ba san mu ake ba. Ta tabbata mun gane ba ta mu suke.
Mawaƙin nan da yakan yi rap ɗin gwagwarmaya na Hausa ya sa shafukan yaɗa zumunta, musamman YouTube. A wata yana samun kuɗin da ya kai 150,000 zuwa 200,000 daga YouTube kenan kawai. A shekara kuma yana samun kuɗin da ya kai miliyan 4 daga YouTube kawai. Amma ba kaɗai hanyoyin samun kuɗin Fresh Emir ba kenan, yana samun maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren da yake wa manyan mutane, especially politicians, jakadanci. Wannan yana kawo mai maƙudan kuɗaɗe. Yakan kuma samu kuɗaɗe ta ɓangaren shows ɗin da yake. Hakan ya sa shi mutum na 10 mawaƙan Arewa da suke fi kuɗi a Najeriya a shekara ta 2023. A guri na tara muna da mai suna Lilin Baba.
Yarinya, ni da ke ki za mu kulla soyayya.
An san Lilin Baba da yin waƙoƙi a Hausa da kuma Turanci. A shekara ta 2023, Google ta kimanta dukiyarsa a miliyan 6, amma ba iyakata dukiyarsa ba kenan. Yakan samu kuɗi ta ɓangaren waƙoƙinsa da ke sa sauran shafukan yaɗa zumunta irin su YouTube da kuma sauransu. An kimanta dukiyar da yake samu a YouTube a duk wata yana kai 1,978,000 to 4 million naira. Sannan a shekara yana samun kuɗin da ya kai 22,080,000 naira to kuma to 44 million. Wannan ya dangana daga yawan views ɗin da ya samu a YouTube channel ɗinsa kenan. Kimanin dukiyarsa kenan a shekara ta 2023. A guri na takwas muna da mai suna Namenj.
Baby, ina kwana, baby, ina gajiya.
Yakan yi waƙoƙinsa a ƙarƙashin Empire Records. A shekara ta 2023, Google ta kimanta dukiyarsa a miliyan 15, amma shi ma kamar Fresh Emir ba iyakatar shafin samun kuɗinsa ba kenan. Yakan samu kuɗi ta ɓangaren bidiyoyinsa da ya sa a YouTube da kuma sauran shafukan yaɗa zumunta. A duk wata yana samun 250,000 to 450,000 daga YouTube kenan. In aka kimanta wannan dukiyar, ya zama kenan da cewa yana samun kuɗin da ya kai 3 million to 5 million, 5 million 400,000 a shekara kenan. Wannan ya dangana ga yawan views ɗin da yake samu a bidiyoyinsa. A guri na bakwai muna da shahararren mawaƙin nan da aka fi sani da suna Nura M Inuwa.
Sufar masoyi ce ta zamo abar tunawa.
A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarsa a 20 million naira, amma shi ma kamar sauran yana samun maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren sa waƙoƙinsa da yake yi a YouTube da kuma sauran shafukan yaɗa zumunta. A YouTube a duk wata yana samun kuɗin da ya kai 3,680,000 to 7,360,000. In aka lissafta wannan kuɗin a shekara kenan ya kai 44,160,000 to 88,360K. Yawan views ɗin shi, yawan kuɗin da yake samu daga YouTube duk wata. A guri na shida muna da shahararren mawaƙin nan mai suna Auta MG Boy.
Idan lokaci ya yi, ni mijinki ne.
A shekara ta 2023 ya kimanta dukiyarsa a 46 million naira, amma a duk wata shi ma yakan samu kuɗin da ya kai 5 million naira to 10 million naira daga YouTube channel ɗin shi. Sannan a shekara yakan samu 60 million 72,000 to 126 million naira daga YouTube kenan. Yawan views ɗin shi, yawan kuɗin da yake samu daga YouTube duk wata kenan. Amma ba iyakatar ɓangaren samun kuɗin sa ba kenan. Saboda sabili da shi babban mawaƙi ne, yakan samu maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren shows ɗin da ake kiransa da kuma irin wedding event da mutane suke gayyatarsa ya zo ya performing. A guri na biyar muna da mai suna Hamisu Breaker.
Da ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa.
Wanda ya waƙan nan da mutane suke so sosai, wato Jaruma. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarsa a 96 million naira. Sannan kuma yakan samu maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren waƙoƙin da yake sa shafukan yaɗa zumunta, musamman YouTube. A duk wata yakan samu kuɗin da ya kai 6 million 900,000 zuwa 14 million 260K daga YouTube. Sannan a duk shekara yakan samu 82 million 800K zuwa ga 171 million 120K ga YouTube. Iya yawan views ɗin da ya samu a wata, iya yawan kuɗin da YouTube suke biyan sa, amma duk wata yakan samu kuɗin da ya haura miliyan 5 zuwa ga miliyan 14. Kimanin dukiyarsa kenan shekara ta 2023. A guri na huɗu muna da mai suna Momee Gombe.
Zancen fashin ka ba za na tuna maka ba.
DJ Sauti.
Wata tana samun kuɗin da ya kai 1,196,000 to 2,451,000. A shekara kuma aka lissafta ya kai 14,352,000 to 29 million 400 and something thousand dai. Sannan an kimanta dukiyarta a shekara ta 2023 a 128 million naira. Bayan nan kuma ita jaruma ce, hakan kuma yakan kawo mata maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren fina-finan da take a Kannywood. Sannan kuma ana inviting ɗinta irin zuwa su TV shows, events da kuma shows haka. Wannan ma yana ja mata maƙudan kuɗaɗe sosai. Shi sa ta samu gurbin da ta zama na huɗu a cikin bidiyon nan. Sannan kuma a Najeriya gabaki ɗaya. A guri na uku muna da mai suna Umar M. Sharif.
Daga ke ba ƙari.
A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarsa a 184 million naira. Sannan yana samun maƙudan kuɗaɗe shi ma kamar sauran mawaƙan daga YouTube. A duk wata yana samun kuɗin da ya kai 289,000 daga YouTube zuwa ga 2,484,000. Sannan a duk shekara yana samun kuɗin da ya kai 3,447,000 to 29,800,000 daga YouTube. Abin da ya sa bai cika samun kuɗi daga YouTube ba shine bai cika sa waƙoƙinsa a YouTube ba. Amma bayan nan yakan samu maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren shows ɗin da yake yi da kuma event ɗin da ake kiransa da kuma jakadancin da yake wa manyan kamfanoni da kuma 'yan siyasa. A guri na biyu muna da mai suna Ado Gwanja.
Na tsinci abu ba zan nuna muku ba.
Shekara ta 2023 an kimanta dukiyar Ado Gwanja a 184 million naira. Sannan yakan samu kuɗin da ya kai 172,000 to 345,000 daga YouTube duk wata. Sannan a shekara aka lissafta yakan samu 2,700,000 to 4,150,000 kenan daga YouTube a duk shekara. Amma ba iyakatar shafin samun kuɗinsa ba kenan. Yakan samu maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren shows ɗin da yake yi da kuma event ɗin da ake kiran shi. Sannan kuma yakan samu kuɗi ta ɓangaren jakadanci da yake. Bai cika sa waƙoƙinsa a YouTube ba, shi sa bai cika samun kuɗi kamar sauran mawaƙan ba. Amma na ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su a shekara ta 2023, kuma ya kusan shi ma na ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su a arewa da suka fi daɗewa a ɓangaren yin waƙoƙin Hausa, wato Hausa Music Industry kenan. A guri na ɗaya a shekara ta 2023 wanda ya fi duk mawaƙan Hausa kuɗi shine Ali Jita.
Wasu burin su su ɓace mu, wai mu 'yan nanaye.
An kimanta dukiyarsa a 2023 a 5 million US dollars. An aka ji wannan kuɗin kuwa zuwa naira ya kai 2.3 billion naira kenan. A YouTube yakan samu kuɗin da ya kai 136,000 naira to 247,000 duk wata. Sannan a shekara yakan samu kuɗin da ya kai 1,639,000 to 3 million 900 and something thousand. Amma shi bai cika damuwa da kuɗin da yake samu ta YouTube ba, saboda shi babban mawaƙi ne, yakan sa waƙoƙinsa a manyan shafuka. Sannan mutane da yawa kuma sukan ɗauke shi jakadanci manyan kamfanoni da kuma manyan 'yan siyasa da kuma manyan event da show suna kiran shi ya zo ya perform. Hakan yakan ja mai kuɗi sosai. Shi sa bai cika damuwa ya sa waƙoƙinsa a YouTube ba. Shi ba ɓangaren iya kuɗin ɓangaren da suke kawo mai kuɗi ba kenan. Irin su Apple Music, iCloud, SoundCloud da sauransu duk suna kawo mai kuɗi sosai. Sannan kuma Spotify duk suna kawo mai kuɗi. Duk wuraren da yake sa waƙoƙin shi ana streaming ɗinsa. Shi sa shekara ta 2023 ba wanda ya kai Ali Jita kuɗi a mawaƙan Hausa. To jama'a masu sauraron mu, kun ga jerin mawaƙan Hausa da suka fi kuɗi kenan a shekara ta 2023. Amma ku sani da cewa wannan lissafin da muka yi muku, mun yi lissafin ta ɓangaren kuɗaɗen da suke samu ta YouTube da kuma manya-manyan shafukan yaɗa zumunta. Sannan kuma kafin ku tafi, kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Ku kuma rama wannan bidiyon. Ku rinƙa bin mu a kowane rana, za mu rinƙa saka muku bidiyoyi masu nishaɗantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.